ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Sallu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da tausayinsa ya sake kawo mu irin wannan lokaci na wannan wata mai albarka na watan Ramadana. Sannan kuma a daidai lokacin Allah ya albarkace mu da wasu manya-manyan baƙi da suka halarci wannan taro namu. Saboda haka dukkan baƙin da suka zo wannan guri, iyayenmu, shugabanninmu duka muna gaishe su, muna musu barka da zuwa, muna musu fatan alkhairi da shigowa wannan babban wata mai alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Insha Allah kafin a fara karatu a za mu saurari tsarabar da su sai da suka zo mamu da shi a cikin wannan babban wata mai alkhairi da yawa. Saboda haka muna fata don Allah, don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don alkhairan da Allah yake bayarwa a cikin wannan wata, kowa ya natsu ya saurari abin da zai amfane mu duniya da lahira. Muna fata Ubangiji Allah ya sa mu zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ya sa muna cikin wanda za su kyakkyawan saurare, su yi kyakkyawan fahimta, kuma su yi kyakkyawan aiki da abin da suka ji. Albarka Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarka Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وامتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Jama'a, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Ya Shehu Ibrahim Inyass.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai rayawa. Mun gode wa Allah da ya ba mu aron rai muka riski wannan shekara ya sake zagayo mana. Wannan watan da muke da dare ɗaya tamkar dubu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya yi mu musulmai al'ummar manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya farlanta mana yin azumi a cikin faɗansa a cikin Alƙur'ani yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda suka yi imani da Allah, an farlanta muku yin azumin watan Ramadana kamar yadda aka farlanta wa waɗansu gabaninku. Alhamdulillah, wannan wata wata ne wanda yake Allah yana so a ambace shi sosai. Wata ne wanda farkonsa gafarar Allah ake nema, wanda tsakiyarsa rahamar Allah ake nema, wanda kuma ƙarshensa muna neman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ‘yanta mu daga kada mu shiga wutar jahannama.
Amin.
Alhamdulillahi, wannan wata yana kunshe da tsaraba mafi tarin yawa wanda ba za mu iya faɗe shi ba. A cikin wannan wata aka sauko mana da Alƙur'ani. A cikin wannan wata da aka sauko mana da Alƙur'ani muka zama, Allah ya sa muka ci sa'a, Allah ya so mu, ya zaɓe mu mu zama musulmai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wata muke da darare masu albarka. A cikin wannan wata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa duk wanda ya tsaya daren Lailatul Qadr ya yi imani, ya nemi gafara da rahmar Allah, Allah zai gafarta masa zunubansa. Haka zalika wannan wata ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumin watan Ramadan, ya yi imani, ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta masa zunubansa. To alhamdulillahi, abin mu gode wa Allah ne cewa mu musulmai ne, har Allah ya ba mu dama mu nemi gafara, mu nemi rahama, zai gafarta mana. A cikin wannan wata ne mai albarka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe ƙofofin aljanna, ya rufe na wuta saboda rahamarsa da jin kansa. A cikin wannan wata ne wanda ake cewa wata ne wata mai kwanciyar hankali, wata ne mai rahama, wata ne mai wanda Allah yake gafarta mana duk zunubin da muka yi. A cikin wannan wata ne ya kamata mu kalli junanmu, mu yi barka da junanmu cewa alhamdulillahi mu muna musulmai, ga Shi kuma azumi Allah ya sake ba mu dama mun zo mun riske shi. Don haka kiran da zan mana mu mata, tun da taron na mata ne, mu yi ƙoƙari mu aikata ayyukan alkhairi, mu kawar da idonmu daga ganin abin da bai dace ba, mu kawar da kunnenmu daga jin abin da zai bata mana azumi, mu kawar da bakinmu daga faɗin abin da zai bata mana azumi. Hakika idan muka kawar da waɗannan abubuwan da muka lissafo yanzu da sauran gaba na jikinmu wanda zai aikata mana abin da zai zamana mutum ya ɗau azumi tun safe har dare ya zamana kishirwa kawai ya yi ba shi da lada, saboda zaman ana maganan da bai dace ba. Na haka mu kiyaye duk biyayyar da za mu yi, mu ƙara a kan biyayyar da za mu yi wa mazajenmu yanzu. Waɗanda ba su da mazaje suna da iyaye, mu ƙara yin biyayya gare su, saboda wannan wata ne watan garaɓasa, watan da in kai aiki guda ɗaya mai kyau, Allah ne da kansa ne zai rubanya miki lada wanda babu wanda ya san iya adadin ladan da Allah zai bamu. Kuma ina yawan gaya mana cewa aikin lada ko da ya kai ƙwayar gero ne, kada mu rena shi cewa wannan ƙarami ne. Wannan aiki kaɗan ɗin nan da za ka rena yana iya hana ka shiga aljanna, saboda ba mu da tabbacin cewa wannan aikin da muka yi a baya wannan ya ishe mu. Ba za mu iya sani ba sai ka koma ga Allah. Shi yasa muke so nake yawan gaya mana cewa aiki ko da ya kai ƙwayar gero ɗan ƙarami ne aka ce mana na lada ne, kada mu rena mu yi shi. Allah ya sa wannan kishirwan nan da za mu shiga daga farkon yau har nan da kwana 30, Allah ya ba mu ladan shi, kada mu tunkuɗe shi kuma da hannunmu ko da kafafuwanmu dai da ko da dai da wani abu dai da zai sa kin zauna kin yi azumi kwana 30 amma baka samu lada ko ɗaya ba. Mun riga mun san abubuwan da zai jawo mana yin azumin da babu lada. Wannan tafsiri ba yau aka fara ba. An fara tun gabanin iyayenmu da su kakanninmu, gashi kuma an zo yau ana yi. Wata rana ba mu ba ne, wasu ne. Wata rana a nan akwai wanda za su ci gaba da yi. So haka shugaba yake roƙo cewa ya tafi ya bar baya mai kyau. Sannan kuma a cikin hadisin kudusi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Allah yana cewa duk aikin da ɗan adam ya yi za a baka ladansa, in kai kaza za a baka lada kaza, in kai kaza za a baka lada kaza. Amma ila siyami, Allah ya ce azumin nashi ne. Allah ya ce azumin nashi ne kuma shi zai baka ladan da kansa. To jama'a, mu duba mu gani. Allah ya yi mana ni'imomi da yawa. Ga ido ya ba mu muna gani, ga hanci muna shakar, muna tantance wannan wari, wannan kanshi, ga baki muna ɗanɗana daɗi da zaƙi da bauri da tsami da sauransu. Shin me muka yi wa Allah? Babu. Ya ce in kai sallah, in kai kaza sai biya ka. Na Allah ya hane mu kar mu yi kaza, amma sai ce in kun yi kaza zan ba ku. To duk Allah ya ba mu satan ansa. Da haka Allah ya ba mu albarkar da ke cikin wannan watan. Allah kuma ya maimaita mana baɗin baɗaɗa. Alhamdulillah, Allah kuma ya kara Malama Sa'adatu ƙwarin gwiwa, ya ƙara mata ilimi, ya ƙara mata lafiya da sauran matan gidan nan gabaki ɗaya da ɗaliban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare mana. Allah saka.
Alhamdulillah, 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 muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya amfanar da mu abin da muka saurara, ya amfane mu duniya da lahira. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai sai da Allah ya maida ku gida lafiya.
Allah ya ƙara mata lafiya.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba ku ko almuraji. Mun gode sosai. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن، إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala kamar yadda bara shekarar da ta gabata muka faro daga farkon suratul Baqara, mun ji irin manya-manyan hukunce-hukuncen da ta kunsa, kasancewarta babbar sura a cikin Alƙur'ani, har muka zo hukunce-hukuncen abin da ya shafi sha'anin zamantakewar aure. Saboda haka mun fara, lokaci ya yi, Allah kuma ya nuna mana wancan shekaran ta zo ƙarshe. To kuma insha Allah gashi Allah ya sake maido mu, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin suratul Baqara aya ta 143. Bismillahir Rahmanir Rahim. La junaha alaikum in dallaqatumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhun 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa babu laifi a gare ku in dallaqatumun nisaa, idan kuka saki mata, malam tamassuhunna, wanda ba ku shafe su ba, ma'ana ba ku kusance su ba, aw tafridu lahunna farida, sai rabuwa ta gitta. To saboda haka ba a ba su kuma sadakin da Allah ya rubuta a ba su ba. Famatti uhun, sai Allah ya ce to ku jiyar da su daɗi, ma'ana ku kyautata masu da wani alheri na kyauta. Alal musi'i qadaruhu, wanda yake da yalwa ya bayar da gwargwadon yalwar da Allah ya bashi. Wa alal muqtiri qadaru, haka nan ma wanda yake da matsuwa, ma'ana baya da yalwa a dukiya, to shi ma ya ba da gwargwadon ƙarfinsa. Mata'an bil ma'ruf, wannan kyauta da kyautatawa ta jin daɗi Ga mata waɗanda aka saka ɗin, to da ma'aruf, ma'ana abin da yake mai kyau a shari'a da hankali da kuma urfi baki ɗaya. Haƙƙan alal musini, wannan aiki haƙƙi ne wanda Allah ya sanya wa mutanen da suke masu kyautatawa kaɗai. Don haka ba in ka ji Allah subhanahu wataala yana cewa haƙƙan alal muttaqin, haƙƙan alal musinin, to ba kowa da kowa ne yake iya irin wannan aiki ba, sai wa'innan zaɓaɓɓu wa'inda aka ce sai su kaɗai wanda suke da kyautatawa. Saboda haka haƙƙi ne a ga maza wa'inda suke masu kyautatawa, ko da sun rabu da matayensu, ƙaddarar zama ta ƙare. To saboda haka ba a ce a yi rabuwa ta fata-fata ta rashin mutunci ba. Yana cewa can ba wala tansawul fadala bainakum, kar ku manta da falalan da ke tsakaninku. Kafin hakan ta gitta an yi zaman lafiya da mutunci da karamci. To saboda haka da ƙaddarar zama ta ƙare, to bai cancanta kuma a samu rashin mutunci ya gitta ba. Ya zama na shi namiji da yake da hankali ya tausaya wa mace, saboda cewa ta ɗauka wannan ƙaddara ce ta gitta na rabuwa da ita da ya yi, sannan shi kuma ya ɗauka cewa shi ma ƙaddara ce ta gitta, don haka ya tausaya mata, ya bata wani alkhairin da zai lallasa zuciyarta ta ɗan samu sauƙi kafin Allah ya sanya ya kawo mata wani wanda za ta aura. Allah gafarta mana.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa in ɗallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, wa la tansaw al-fadla bainakum, inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa in ɗallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna, wancan hukuncin matan da aka zauna da ita zuwa wani lokaci, yanzu kuma hukuncin matar da aka aure ta ba a kusance ta ba aka rabu. Ya ce wa in ɗallaqatumuhunna, idan ko kun sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafe su, wa qad faradtum lahunna faridatan, to kun riga kun yanka masu sadakin da Allah ya ce a basu, to fa nisfu ma faradtum, a nan Allah ya ce a raba biyu sadakin da aka yanka za a bayar ko aka bayar, a yafe mata a bata rabi. Illa an ya'funa, sai dai in su matan sun yi afuwa sun ce a'a babu komai sun yafe, aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda yake da alhakin ɗaura a mata aure, ma'ana waliyinta, ya ce ya yafe a wannan sadaki da za a bayar rabi, domin shi ma a sanyaya mata cewa kar ta ji damuwa ko ciwon ga ta da budurwa ce an ɗaura mata aure, to kuma ba a samu tarewa ba, Allah ya kawo wata ƙaddara ta gitta aka ce an rabu da ita. To saboda haka ko ba komi za a ce dai an taɓa ɗaura mata aure ta zama bazawara. To saboda haka don a sanyaya zuciyarta daga wannan lallashin, sai aka ce a raba sadaki biyu a bata rabi, in ji Allah, sai dai in ta yafe ko kuma waliyanta sun yafe. Aw yafu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, wa an ta'fu aqrabu littaqwa. Allah ya ce ku yafe din shine mafi kusanci da tsoron Allah. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da fifikon da ke tsakaninku.
Ko irin falalan da Allah ya sa ta son juna a tsakaninku kafin a ɗaurin auren. Saboda haka duk wannan ko ba a zauna tare ba, kaga Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa a kyautata ma juna. Wala tansawul fadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana ganin abin da kuke aiwatarwa. Allah ba mu ikon aikata alkhairi.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah subhanahu wata'ala ana cikin wata magana ko ma wace iri ce, to sai ka ji ya jawo hankalin bayi fa saboda girman sallah. A fa lura, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Duk sha'anin da ake ciki, duk harkar da mutum yake ciki, duk lamarin da kake ciki, to lallai fa da lokacin sallah yayi, ko ka ji ladan ya kira ko baka ji ladan ya kira ba, ka tabbatar lokacin sallah yayi, to lallai wajibinka ne ka bar abin da kake ka amsa kiran Ubangiji. Hafizu, Allah ya ce ku kiyaye ala salawati ga salloli, wa salatul wusta da sallah mai alfarma, sallah mai daraja, sallah matsakaiciya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu a gurin Allah kuna masu ibada da kawaici. Domin kafin saukar wannan ayar, a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan ana sallah ba a hana mutum ya juya ya magana da ɗan uwan shi ba. To amma saukar wannan ayar ta sanya aka fahimci in ana sallah to babu sauran wata magana. A shine ma za mu ga yadda Shehu radiyallahu anhu ya nuna mana ita sallah girmanta shine ya tattaro dukkan wasu ibadu da ke akwai a cikin musulunci, tun daga kalmar shahada, a zakka, hajji, azumi, dukkan su sun tattara a cikin sallah saboda girmanta. To sannan kuma sai ya sake ambaton wata musamman sallah daban, wasu salatul wusta da sallah matsakaiciya. To bayan Allah na ƙwarai masana a fassara Alƙur'ani sun ta zantuttuka akan cewa wacce ce salatul wusta ɗin nan, shin sallar asuba ce ko sallar la'asar ce ko sallar azahar ce? To duka dai hadisai da dama sun zo akan mafi rinjayen cewa sallar la'asar ce, amma dai Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye ta ne don a kiyaye dukkanin sallolin, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye daren Lailatul Qadri a cikin wannan wata na Ramadana, kamar yadda ya ɓoye wannan awai guda ɗaya ta wunin Juma'a don kowa ya dage, kar ka zauna ka ce ai sai lokacin yayi sannan ka tashi kai wannan ibada. Duka ita ma wannan a salatul wusta ɗin an ɓoye ta a cikin salloli don a yi ƙoƙari a kiyaye dukkanin sallolin. Saboda musulmi su kiyaye duka salloli ne Allah subhanahu wata'ala ya ce a kiyaye duka wa'innan salloli, musamman sallah matsakaiciya. To saboda haka ba lallai wai sai sallar da aka ambata ita kaɗai ba, ambatan sallolin duka ya shafa duka sallolin. To sai aka gaya ma akwai wata wacce take mafificiya a cikinta, inda bayan Allah suka fi rinjayar da cewa la'asar ce, saboda a daidai lokacin ne zaka ga mutane sun fi shagala da sha'anoni na rayuwar duniya. In wani taron biki ne, to baka ganin an cika sai la'asar ta yi. In wani taron suna ne, baka ganin an cika sai la'asar ta yi. To har girman lokacin wasu suna ishara da cewa ai Allah subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da wannan lokacin ne saboda rafkana da mutane suka fi a wannan lokacin, inda yake cewa bismillahir rahmanir wal asr innal insana lafi khusr. Lalle Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar, kamar yadda wata daga cikin fassarori ta bayar. To amma duk da haka sallolin nan fa a muhimmancinsu ya kai muhimmanci.
Wanda idan muka duba duka sauran ibadu da Allah subhanahu wata'ala ya barlanta wa bayansa na wajibi da na sunnoni da sauransu, duka a nan ƙasa aka sauko wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayinsu. Amma ita sallah ba a ƙasa aka kawo ta ba, sai da aka gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da babban ɗan aike mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya raka shi zuwa inda shi ma ya tsaya yake cewa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Daga nan ya tashi, Allah subhanahu wata'ala ya kai shi inda ya kai shi. A nan ne fa auhe ila abdi ma auhe, suka gana da mahalicinsa. Allah ya bashi tsarabar da zai dawo mamu da ita, ita ce sallah 50. Saboda ƙasaitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama shi da kuma girmama al'ummansa, shine aka ba mu sallah. Almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah shine yake ganawa fa da ubangijinsa. In muka dubi karatun da muka gabata da ya gabata a farkon izifin wannan sura, mun ji tarihin mutanen Annabi Musa alaihi salam. Duk lokacin da suka buƙaci wani abu ko wata buƙata a gurin Allah, ba su da dama da kai tsaye za su roƙi Allah, sai dai su ce qalu du'u lana rabbaka, qalu du'u lana rabbaka. Shi kuma ya dawo masu da ansa, qala innahu yaqulu kaza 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 da sauransu. Amma mu lokacin da sahabbai suke tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya za mu wajen addu'a, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, haka Allah ya ce, bai ce kul ma, kai tsaye Allah ya ba mu ansa da kanshi. Bai ce ka ce masu ina kusa, a'a, Allah da kanshi ya ce kai tsaye fa inni qarib, ina kusa nan da nan. Da ka kira Allah to Allah ya ji ka, yana sauraron ka. To musamman kuma sallah da ta tattaro dukkan asrarai masu girman gaske, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa idan da musulmi baki ɗaya za su ɗauki girman Allah kamar girman wani babban mutum dattijo a unguwarsu a gwanin sallah, to da kowa da kowa ya zama wali. Aka tambaye mu yasa, ce misali babban mutum ne a unguwarku wanda ake jin nauyin shi, aka ce ka zo ka kabbara sallah gaban shi, tun daga alwala tsakaninka da Allah za ka yi buga-buga ka wuce? Za ka natsu ka bi dalla-dalla, ka iyaka iyawarka, ka ga cewa sallan nan a iya iliminka ka ƙure a wurin kyautatawa ko? To saboda haka inda za mu ɗauka cewa duk abin da muke yi fa Allah yana ganin mu, shine ƙololuwar imani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum ya san cewa duk halin da yake ciki Allah yana kallon sa. Ka ɗauka kamar kai kaɗai ne bawan Allah, musamman a wurin sallah. Har yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. A wurin karatun Fatiha ana ce mata suratu salati. Babu sallar da za ta yi ba tare da an karanta Fatiha ba. To girman sallah ya sanya kake magana direct da Ubangijinka. Yanzun nan zaka sa'a ma Allah, yanzun nan zaka yi tuban ma Allah, ba wanda ya sani. Saɓanin al'ummomin da suka gabace mu, mu mun ci ne alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji su an gaya mana cewa duk laifin da mutum ya yi, kafin ba maganan sallah ba, kafin ya tuba, in aka kwana 3 bai je ya gaya wa annabin zamaninsa cewa ya yi laifi kaza, a gaya wa Allah gashi gashi ga abin da yake neman yafiya ba, to za a rubuta wannan laifin a bisa goshin shi, wanda kowa zai ga laifin da yi. Ka ga me akwai tonan asiri ko? Amma mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin mai gidanmu, sai Allah subhanahu wata'ala ya rufa mu asiri. Kai kaɗai ka san saɓan da kai, kuma in a cikin zuciya ma kai nadama, kai astaghfirullah guda ɗaya ta isa Allah da rahama shi ya share dukkan zunuban da kai ko na shekara nawa ne. Mun ji tarihin Bayahudan da ya shekara da shekaru, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya karɓa a amsa kalmar shahada guda ɗaya, ko wanka bai ba balle ya alwala balle ya sallah, Allah ya yafe mashi, aka ce dan aljanna ne ko Allah ya yanta shi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka girman sallan nan da aka je aka karɓo mamu ita, Allah ya ba da ta guda 50 Cewa ga ta nan an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da al'ummarsa. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi irin asararan da suka yi shi da mahaliccinsa, inda za mu gane bambanci ba kusa yake ba. Annabi Musa alaihi salam a nan ƙasa ne aka gana da shi ko kuma shi ya nema. Sanda ya nema kuma sai da aka bashi wani aikin da zai yi, shine ya je ya azumi na kwana 30. Da ya je aswaki ya dawo, aka ce a'a, sai ya je ya ƙara na kwana 10, bakin shi ya ɗauki warin nan na mai azumi, warin bakin mai azumi, sannan ya dawo a gana da shi. Kuma da aka gana da shi, duka mun ji Qur'ani ya tona asirin duk maganar da Annabi Musa alaihi salam ta gudana tsakanin shi da Ubangiji. Kuma tilka biya minika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha, ga sunan duka. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je inda ba kowa ba komai, daidai da mala'ika Jibrilu dan rakiyansa shugaban mala'iku kaf, da aka kai inda Allah ya mai iyaka, sai ya ce wa maminna illa lahu maqamun ma'lum, daga nan ba zan wuce ku ba. Dukkan mu mala'iku kowa akwai wurin da Allah ya mai iyaka nan zai tsaya. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine inda ya wuce sammai bakwai, bayan an jera mai duka annabawan nan, kowane tun daga sama ta ɗaya ta biyu, duka annabawan da ke nan da mursalai Allah ya tattara mashi su, ya yi masu limanci. Bayan yana cewa mala'ika Jibrilu alaihi salam lokacin da yake nuna mashi wannan shine babanka Annabi Adamu alaihi salam, wannan dan uwanka Annabi Nuhu, dan uwanka Annabi Musa, dan uwanka Annabi Isa, duka ya ta lissafa mai, ya ce mutum biyu ne kaɗai ya ce babanka, Annabi Adam alaihi salam da Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma lokacin da aka taru za a yi sallan nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina saurare ya ga wane ne za a naɗa a ce ya zo ya ja sallah. Malaika Jibril ya ce sai Imamul Mursalina sallallahu alaihi wasallam shine zai ja sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja sallah baki ɗaya, kowa ya bi su. Sannan ya wuce inda babu kowa, babu komai, babu siffa wurin, babu kama, babu komai da komai, daga shi sai mahalicinsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala bai ce mun yi kaza na ce kaza na ce kaza, a'a, kawai sai ce fa'auhe ila abdihi ma auhe. Sai Ubangiji ya wa bawansa abin da ya masa wahayi, miye har gaban abada ba wanda ya sani sai Allah, saboda sirri na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa tsarabar da aka ba da a kawo mamu ita ce wannan tsaraba ta sallah, girman sallah. Aka ba mu sallah 50. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ganawarsa da Ubangiji da girman Allah da jalalarsa bata sa ya manta da mu ba. Mu me muke sakawa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa inda ya isa, wanda ba wanda ya san kamannin wurin da kaifiyarsa sai shi da mahalicinsa. Za ka ji cewa manzo Allah sallallahu alaihi shine yake isar da gaisuwa ta ban girma zuwa ga Allah. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Saboda daɗin wannan lafuzza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Allah, Allah subhanahu wata'ala ya aiko da saƙon gaisuwa, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya girmama manzon Allah, ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan manzon Allah sallallahu alaihi bai yi shiru ba, sai ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. A fadar Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mance da mu ba. Yanzu ke kika je Abuja fadar shugaban ƙasa aka ce faɗi buƙatunki, za ki ce 'yan Katsina kaza kaza kaza, ƙila 'yan gidanku za ki fara lissafi ko? To amma girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce duk tunanin mai tunani. Girman kuma yadda yake son al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam shi ma baya da misali, shi kaɗai ya san yadda abin yake. Har a gaban Allah yake roƙa mu amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. To Allah ya ƙara mu musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya tabbatar da mu a cikinsa. Aka ba shi sallolin nan 50, ya dawo a sama ta bakwai ya riski Annabi Ibrahim alaihi salam, ya wuto sama ta shidda ya tadda Annabi Musa alaihi salam. In ban manta ba, Annabi Musa alaihi salam shine ya roƙi Allah, rabbi arini anzur ilai, ya Allah ka nuna mani kai in ganka. Kaga shi roƙa yi, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa roƙan wani abu Allah bai mai ba, amma wannan alfarmai da tafi kowace alfarma girma bai roƙa ba, aka ce an bashi kyauta. Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam saboda wannan kwaɗayin na ganin girman Allah da wanda yake so ya kalli Allah yana nan a cikin ranshi. Lokacin da manzo Allah sa ya dawo sai ya kalli idon wanda ya kalli Allah. Wannan jin daɗin da madadin da ya samu, sai kawai Allah ya saka mashi ilhaman ya fadanci mana. Sai ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da me ka dawo? Ya ce ai Allah ya bani tsaraba ta salloli 50 ni da al'ummata. Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, ka koma a rage, ai sallah 50 ta yi yawa, na sha fama da bani Isra'ila suna da rauni, saboda haka al'ummar ka ba za su iya sallah 50 ba, ka koma dai a ƙara ragewa. Manzo Allah sa bai gushe ba, ya je ya dawo a rage. Annabi Musa yana ƙara kallon fuskarsa, yana ƙara madadi, yana jin daɗi, ko har lokacin da sallar ta koma guda 5. To bayan ta koma guda 5, still Annabi Musa ya ƙara cewa dai manzo Allah sa ya koma a ƙara ragewa. Manzo Allah sa ya ce yanzu kam ina jin kunyar Allah. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yubaddalu qawlu ladai, wannan zance da aka gabatar sallah 50 to bai tashi ba, sakamakon sallah 50 na nan. Duk sallar da kai a ta karɓu to za a baka daraja, ka yi sallah 5 to za a baka sallah 50 a martaba da kuma falala da rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ne Allah subhanahu wata'ala da kanshi da yake ganin girman sallah yake gaya mu cewa mu kiyaye fa sallah. In muka duba kuma a sha'anoni gabaki ɗaya na duniya, duk wani tsarin girmamawa na kowane irin mutum da kowane irin shugaba da kowane mai mukami, to sallah fa ta tattaro su. In ka zo za ka ɗaga hannu ko ka fara kirari ta da iƙama kenan, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ta da iƙama, ka ɗaga hannu ka kai gaisuwa. Ma'ana ɗaga hannun nan da kai, a Shehu radiyallahu anhu yana nuna mu cewa ita kanta a cikin sallai akwai wasu maganganu da mutum yake a lisanul hali. Ɗaga hannun da kai kabbara harama, ma'ana ka gaya ma Allah duka duniya da lahira duka ka tattara su suna bayan bayanka, yanzu abin da ke gabanka Allahu akbar. Allah shine mafi girma daga komi da kowa da kake fuskanta. Don haka sai ka fara karatun Fatiha, kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai amsa. Ka ce ma'ana godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, Allah zai gaya ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mani. Sai ka ce arrahmanir rahim, Allah subhanahu wataala shi kuma sai ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Sai ka ce maliki yawmiddin, sai Allah subhanahu wataala ya amsa ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan a sirri ne, ka ce Allah gare ka muke bauta kuma gare ka nake neman taimako. To saboda haka an zo inda sirri yake tsakanin Ubangiji da bawansa. Sai Allah ya ce bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ka dubi hikima ta Alƙur'ani da kuma isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da zai sallah, walau shi kaɗai walai jam'i zai yi, kowa sai ya ce ihdina, ma'ana ka shiryar da mu. Ai kowa yana bayan mai sallan guda ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam. Kowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake sallar tashi. To saboda haka in ka zo nan Allah zai ce to hazihi baini wa baina abdi wal abdi ma sa'ala.
Wannan shine tsakanin abin da ke tsakanina da bawana. Kai bawa, roƙi abin da kake so a baka. To don haka ka roƙi abin da Allah bai ba kowa da kowa sai zaɓaɓɓu. Allah yana ba da mulki wa mutanen kirki da aka san su, yana ba da dukiya wa mutanen kirki da aka san su, yana ba da duk wani abu na duniya zalla wa kowa da kowa, amma shiriya sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka sai ka roƙi Allah ka ce Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ai wannan ɗin ma Allah ne ya koya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa tare da shi da al'ummarsa. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal lazina an'amta alaihim, hanyar bayinka waɗanda kai musu ni'ima. Bayan Allah wanda Allah ya ma ni'ima su ne man yudi Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To ka roƙi Allah wannan tawaga mai albarka, Allah ya shiryar da kai ya saka ka a cikinta, kuma ka yi ta a cikin jam'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi ma'al jama'ati, lallai taimakon Allah yana nan tare da jama'a. To kaga baka da wata ibada da ta tattaro wa'innan falalolin wacce take gaba da sallah. Bayan ka gama wa Allah wannan kirarin baki ɗaya, gairil maghdubi alaihim, ka ce Allah ya tsare mu daga wa'inda kai fushi da su, wala dhalli, kuma ba batattu ba, ba yahudu masu gajeren ni'ima ko nasara ba. Za ka ja bani Isra'ila su ni'ima ce lati an'amta alaikum, kuma sai ta ƙare an gadiballahu alaihim ko, kuma sai ta ƙare lu'inal lazina kafarun bani Isra'ila ga su nan. To amma mu ni'imar da muke roƙa, ni'imar wa'incan bayan Allah masu girma a wajen Allah. To ka roƙi Allah ya tsare ka daga waccan ni'ima yankakkiya wadda iyakarta duniya kaɗai. Kuma cikin rahama Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi ya sunnanta mana, zaka ce amin, ma'ana Allah ka amsa addu'ar da kai ɗin nan. Sannan ka kawo wani karatu da ya sawwaka, fa qara'u ma tayassara min alqur'ani, ka karanta abin da Allah ya sauƙe maka daga alqur'ani bayan fatiha. Sannan ka duka ka yi ruku'u kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar yayin da wani ya shigo ya bubbuga sallarsa, ya yi iya iyawar shi ne, ya yi bubbuga, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ya tashi ya gama. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin masallaci, ya je kai sallah, ba kai sallah. Ya dawo ya ƙara yin iya iyawar shi da ya bubbuga da sauri da sauri, ya dawo manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mashi dai ka je kai sallah. Ya sake dawowa na uku ya ce iyaka iyawar shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi cewa idan ka tashi zuwa sallah ka je da natsuwa, ka yi kabbara harama, sannan ka karanta fatiha, ka tsaye a natsu, ka natsu cikin tsayuwarka, ka karanta fatiha, sannan ka karanta abin da ya sawwaka gare ka na alƙur'ani, ka duka ka yi ruku'u har sai ka natsu a cikin ruku'unka, ka ɗago daga ruku'u har sai ka natsu a tsaye, ka duka ka yi sujjada har sai ka natsu a cikin sujjada, ka ɗago daga sujjada har sai ka natsu a zaune, ka koma ga sujjada har sai ka natsu a sujjada, ka ɗago har sai ka natsu a ɗagowar da kai. Ya ce sannan ka aikata haka a cikin dukkan sallolinka. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da mu yanda ake yin sallah, musamman cikin natsuwa. Zuciyarka ta zama a natse, gabanka su zama a natse. Daga zaran an rasa natsuwa a cikin sallah, to an rasa wani babban ginshiki wanda sallah ba za ta yi tasirin da ake so ta yi ba. Yayin da kai sallah babu natsuwa, to ka ga wani babban rukuni a cikin rukunan sallah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya koyar da mu wannan tsaraba da ya dawo mamu da ita daga wurin ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Sannan ita wannan sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu a cikin alqur'ani cewa inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Lallai idan mutum ya kiyaye sallah, hakika sallar da kanta za ta rinƙa yi mishi wa'azi kafin wani ya mai wa'azi. Ma'ana sallar za ta hana shi dukkan wani aiki mummuna.
Za ta hana shi dukkan wani aiki wanda yake na alfasha. Ba wai ka zama ma'asumi kamar annabi ba, a'a, za ka zama dai mahafuzi, ma'ana Allah zai tsare ka daga yawan saɓon Allah, ba za ka dawwama ko da wani lokaci a cikin saɓo ba. Kana ƙoƙari sai Allah ya shigar da kai cikin waɗanda yake cewa alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ismi wal fawahisha illa lamam, waɗanda suke kiyaye manya-manyan zunubai da alfasha sai dai ƙanƙana waɗanda suka sha ƙarfinsu. To saboda haka sallah tana hana mutum waɗannan miyagun ɗabi'u. A shi ya sanya a shekaru da yawa, kamar yadda muka samu tarihin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Najeriya, an ce malamai sun zauna a Rabidatul Islami suna yin mitin cewa yaya za a gyara tarbiyyar matasa. A lokacin an yi daidaito, Shehu radiyallahu anhu ya zo Najeriya. Shikenan mutane kowa na ba da shawara, wasu na a kafa a gina masallatai, wasu na cewa a kakkafa makarantu, wasu dai kowa da irin shawarwarin da suke bayarwa. Amma sai wani bawan Allah masoyin Shehu radiyallahu anhu sai ke cewa to Shehu, ana ta tattaunawa ku ba ku ce komai ba. Sai ce na'am, ina sauraren ku ne. Sai ce to muna saurare kuma ku ce mamu wani abu. Sai ce to ai maganin kala biyu ne wanda za a gyara tarbiyyar matasa. Ya ce akwai irin naku na hukuma wanda musulunci ya tanada, sannan kuma akwai irin namu na almajirai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk inda yake shi tambarin shi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to wa'inne ne? Yake cewa to shi musulunci kamar gida ne wanda aka zagaye shi da katanga, wadda aka tsitsira mata a masu da takobi. Saboda haka idan mutum ya ɗale katangan nan ya hau, to in ma dai ɗayan biyu zai faru, ko dai wannan takobin ta sare shi ya faɗi waje, Allah ya sauƙi, ya yi ridda kenan, ko kuma ta saro shi ya faɗo ciki, an mai haddi kenan. Ya ce to wannan ɗaya kenan, shine na hukuma. Mu kuma irin namu almajirai, ya ce muna tattaro wasu ayoyi ne na Alƙur'ani da wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu zikirori, mu tattara su mu dama mu kwankwaɗa ma matashi, duk inda ya je bai isa ya bar sallah ba. Ya ce wannan shine aikinmu, ma'ana a koya maka lizimtar istighfari, salati, hailala safe da yamma. Dama gurin da ake so ya cika, zuciya ta gyaru. In ban manta ba, hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullihi wa idza fasadat fasada al jasadu kullihi, ala wa hiya al qalb, ala wa hiya al qalb. Cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya wadda in ta gyaru dukkan jikin mutum ya gyaru, idan kuma wannan tsoka ta ɓaci to duka jikin mutum ya ɓaci. Shine sirrin da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayar wa likitoci. Duk asibitin da ta isa ko duk likitan da ya isa a nuna shi, daga kaje ka ce kanka na ciwo ko tuntuɓe ka yi, farkon abin da za a fara dubawa, za a duba yaya bugun zuciyanka yake ko, saboda in zuciya na bugawa daidai, falillahi alhamdu, an san inda za a taro matsalar. Idan kuma aka samu akasi, to an san kuma akwai wata matsalar daban. To haka zuciya take. Idan zuciya ta gyaru da istighfari da salati da hailala, aka cika ta da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to insha Allah an samu nasara duniya da lahira. Idan kuma aka samu akasi, to shi ma an ɓaci a jiki baki ɗaya lallace. Saboda haka wannan shine sirrin da ake so mutum ya samu a cikin sallarsa da yake gabatarwa yau da kullum, kuma shine sirrin shawarar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bayar a cikin wannan taron mitin da aka yi. Lallai ne abin da ya haska mana a kiyaye, kai uba ko kuma ke uwa, tun yaro na ƙarami ki yi ƙoƙari sallah ta kama jikinsa. In sallah ta kama jikin shi, to waccan a ƙa'ida tana nan, inna salata tanhiya anil fahsha'i wal munkari. Duk yadda za a yi tarbiyya ta ɓaci, to insha Allah wanda yake sallah za a samu sauƙin tafiyar da shi.
Kuma ballantana an haɗa da za a zaunar da shi da'ira, a yi zikiri, a yi wazifa duk tare da shi. Duk wannan asiraran da suke sauka a cikin zukatan bayan Allah, to insha Allahu za su yi tasiri a yayin da yake zaune a wannan wurin, za a samu sauƙin gyaran al'amurra. Kaga kenan sallah wani babban ginshiki ce daga cikin shika-shikan musulunci, kuma ginshiki ce wacce take gyara dukkan rayuwar bayan Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake jan hankalinmu. Wa qumu lillahi qanitin, yayin da kake sallah to kai kawaici, ba a magana. Ko ma wace irin magana ba a yi a cikin sallah sai wanda fuqaha suka kawo uzuri a cikinta, in ma dai da mantuwa ko kuma wadda ta kama saboda a sanadiyar rikici na tsakanin liman da mamu. To nan mutum zai yan magana kaɗan wadda za ta ba da fa'ida a gyara sallah. To muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyaye sallan nan. Allah ya ba mu ikon kiyaye su baki ɗaya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ladabtar da mu bayan farilla mu fa yi ƙoƙari mu riƙa yin nafiloli. Ma'ana ba na sallah kaɗai ba, nafilolin banda sallai, nafilolin azumi da sauransu, nafilolin sadaka. Duk wanda Allah ya baka iko bayan aikin farilla, to ka yi ƙoƙari ka iya abin da Allah ya hore maka na nafila, shi zai taimaka ma farillarka ta ƙara ƙarfi. Kamar yadda wannan hukunci na sallah ya zo, kana kabbara harama, ka tattara komi ka zidda, ga kanan kana zance da Allah, ka duka ka kai gaisuwa, ka duka ka je a inda babu kowa ba komai sai kai sai Ubangiji. Wasjud wa qatarib. Yayin da ka ajiye goshinka ƙasa, to lalle ka je kusa da Allah. Saboda haka a wannan wuri lokaci ne da mutum zai yi addu'a wadda ake tabbatar da cewa insha Allah karɓaɓɓa ce. To idan mutum ya kammala sallan nan, duk sanda kai raka'a biyu, sallan nan ba za ta taɓa wucewa ba sai ka isar da gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar me? Ka zauna kai karatun tahiyya. Dolen ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ka kai gaisuwa manzo Allah sa suwa yayi sainin ga sallar ka, sannan Allah ya amsa ka yi da sauran. Idan har ba ka yi ba, to lallai ne sai ka yi sujjada a tarakwanuwa ko imma in ragi ne ka yi sujjada ƙabli, imma in ƙari kai ka yi sujjada ba'adi. Kuma dukkan su bayan ka yi su sai ka ƙara zama ka karanta tahiyan nan dai ka kai gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yayin da ka kammala, kamar ka gaya wa Allah cewa to Allah na gabatar da ibada ta a gare ka, saboda haka me kake saurare? Sakamako. Abinda Allah ya faɗa cewa in ka yi kyauta kai ma zai kyauta ma, in ka aikata mai kyau zai baka lada. To saboda haka kana sauraron sakamako, kaman kana magana da Allah ne a cikin lisanul hali. Ka ce to babban bawanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to zan zauna lafiya in kiyaye girman haƙƙin shi gwargwadon iko. Yayin da ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi rahmatullahi wa barakatuh. To yayin da ka kai ƙarshe wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko kai addu'o'in da suka sauwaka wanda fuqaha'u suka kawo bayan tahiyyar ƙarshe, to shine sai ka kawo cewa ka juya gefen ka na dama ka ce assalamu alaikum. Ma'ana kana gaya wa Allah bayan Allah salihai mutanen kirki. Dama Ƙur'ani ya gaya mamu a jama'a ko a cikin al'umma ranar lahira za a rabu biyu ne ko uku, wa ashabul maimana wa ashabul mash'ama. Akwai mutanen da za su a ba su littafi a dama, akwai kuma mutanen da za a ba su littafi a hagu, akwai ashabul yamini, akwai ashabul shimali. To kamar ka gaya ma Allah cewa ashabul yaminin nan, Allah bayan Allah mutanen kirki duka zan zauna lafiya da su, ka ji ma abin da zan gaya musu, assalamu alaikum, ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sannan ka juya a ɓangaren hagu, bayan Allah wa'inda za su karɓi a littafi a hagu Allah ya tsare mu, ko wa'inda ba haka ba, za ka juyo ka ce assalamu alaikum, ka gaya wa Allah su ma za ka zauna lafiya da su. To saboda haka sannan sai Allah ya amsa da lisanin hali shi ma ya karɓa ibadarka.
Dan saboda kada a tara maka lada tsakaninka da Allah kuma ga haƙƙi na mutane, imma wa'innan ashabul yamini, imma kuma ashabul shimali. To kaga shine zai baka dama a ya zama ka zamo mai asara ko wanda Allah ya tsare mu, kamar yadda aka gabatar mamu da gargaɗi yanzu, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, shin kun san wane ne matsiyaci a cikin al'ummata? A tadruna man al-muflisu fina? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Wani ya ce a ai wanda bai aje ba bai bayar ajiya ba, wanda mai matsiyaci bai da komai, bai aje ba bai bayar ba. To manzo Allah sa ya ce a ba shi ake nufi ba, ai wanda yake matsiyaci al'umma ta, Allah ya tsare mu, wanda zai tashi ranar lahira ga ladan sallah cif cif, ga azumi, ga zakka, ga hajji, ga duk ibadu gwargwado da yayi, ga lada tili, kamar a ce mai tafi aljanna, sai mutane su yota, wannan ya ce ya zuda man jini, wannan ya ce ya harare ni, wannan ya ce gulma ta yi, wannan ya ce ya ci man dukiya, wannan ya ce ya ci mutunci na. Kowa ya kawo ma Allah complain cewa ga haƙƙin shi da ka ɗauka, sai a ce dawo. A ranan in kuɗi ka ci, kuɗi za su biya? Ranan yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranan babu dukiya ko 'ya'ya da za su amfani mutum. Abinda zai amfane ka, ka je da kyakkyawar zuciya, ka je zuciyarka na cike da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda ya faɗi ma wannan sahabin ko ya ce yaushe alkiyama, ya ce mai ka tanada, ya ce shi ba komai na ibada ba, ya ce saboda abinda kawai ya tanada soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ansar da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayar suka ce kai, a cikin musulunci ba su taɓa farin ciki da jin daɗi da wannan amsar ba da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so. To kalbin salim ɗin nan, zuciyarka ta cika da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan a wurin nan rana, shi wannan bawan Allah wanda ya je da wannan lada, kamar a ce ya je aljanna, kowa ya taso, to kai ka san in kuɗi ka ci ba za a bada su ba, in ma ko menene ka ci a duniya ba za a ce in ciwo ka ji mai zora ma ba yanzu, babu wannan. Abin da ke amfani a wannan ladarka shine ranar dukiyarka. Saboda haka sai a dinga kwasa ladan mutumin nan ana ba mutane, ana biyan su haƙoƙinsu, har kowa gwargwadon haƙƙin shi da aka ci, gwargwadon ladan shi da za a ɗiba a bada, har lada ta ƙare kaf. Allah ya tsare mu. Ga masu haƙoƙi ba su ƙare ba, sai kuma a ɗibo zunubinsu. Dama ranan kowa wala ta zirwa ziratun wuzra ukure, kowa laifin shi shi zai ɗauko kayan zunubin shi a kan shi. Saboda haka kowa na neman a sauke mai wannan fitina ta nauyin zunubi. To don haka sai a kwashi zunubin wa'innan mutane sai a loda mashi, ƙarshe sai a jefa shi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine matsiyaci. To Allah ya raba mu da tsiyar duniya da ta lahira. Allah ya cika zukatanmu da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan wanda suka rataye da shi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. To har yau dai ana cikin maganar sallah. Allah subhanahu wataala yake cewa fa in khiftum, idan kuna cikin halin tsoro ne, farijalan aw rukbana, an yadda a yi sallan ne ko da ana cikin tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuma ana bisa abin hawa. Fa iza amintum, in kuka aminta, fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, to sai ku ambaci Allah, ma'ana ku tsayar da sallai kamar yadda Allah ya sanar da ku abinda kuka kasance ba ku sani ba.
Kun ga fuqaha sun warware mana cewa duk halin da ɗan adam musulmi baligi yake ciki, to ba a yafe mai sallah ba matuƙar yana da hankali. A nan farko mai ahalari yana gaya mamu halaye guda bakwai wanda in sun riski mutum a cikin wannan hali na rashin lafiya ga yanda aka tsara mai yayi. Lafiya lafiya lai daga tsaye ake sallah, a yi ruku'u a yi sujjada. To in mutum ya kasance baya iya sallah daga tsaye, to an mai afuwa ya jingina da wani abu wanda wannan abun ba zai kada shi ba saboda ya jingina da shi. Sannan kuma idan bai iya yi a tsayen a jingina, to an mai dama, an ba shi dama ya zauna ya yi sallah a zaune. Idan kuma still har a zaunen ma ba zai iya yin zaunen kyan ba, to sai ya jingina da wani abu bayan ya zauna ya gabatar da sallar shi. In har nan ma a al'amarin ya tsananta, Allah ya sawaƙe, sai a juya mutum a gefen sa na dama ya yi sallah yana kwance a sashen jikin shi na dama. Idan hakan ma ba za ta yiwu ba, to sai aka ce a juya shi ta gefen hagu, yana dai kallon gabas, ya yi sallah a sashen shi na hagu. In hakan ma ba ta yi ba, aka ce ya rigingina yana kwance bisa bayan shi ya yi sallah a wannan halin. Kai in ma duk ta kai inda ta kai, babu yanayin da za a ce gashi ya juya a wannan ɓangare, to da halin da yake ciki ko da zuciya ne, in dai yana da hankali ya yi sallah ko da imani a cikin zuciyar shi. Kaga fa girman sallah. Manzo Allah sa shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma saboda girman sallah, in dai mutum na da hankali, ba a yafe mashi ita ba a duk halin da yake. Kuma duk irin rashin aminci, an ce ko da ana cikin tsoron yaƙi ne, ko kuma ana tsoro na yanayin halakar ruwa ko kuma namun daji, to ko a tsayen ne ana tafiya ba tare da ruku'u da sujada ba, zuciyarka tana ima'i, ka gabatar da sallar, kakka bari lokacin ta ya wuce. Haka kuma ko kana bisa abin hawa ana gabza yaƙi, ga yana an ba mu bayanin salatul khawfi, ko ana cikin yaƙi ba a yafe ma mayaƙa cewa su bari lokacin sallah sai ƙarhe kaza ba, ko kuma su bari kamar yadda Allah ya gafarta man mata in aka fara girki, a bari in na tuƙa kan ya sulala na je na yi, sannan sai in je in yi alwala. To kuma sai ki ga imtihani ya gitta, kafin abin da kike guri ki je sai Allah ya wargaza saurin da kike yi. Amma da kin je kin yi sallah, insha Allah za ki ga ayyukanki suna tafiya cikin sauƙi, kuma nan da nan kin kammala abin da kike so ki riska. Allah ya fi mana, Allah ba mu ikon kiyaye sallah.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. Allah subhanahu wataala sai kuma da rahamarsa da mu'ujiza ta Alƙur'ani, sai kuma aka koma aka ci gaba da bayanin da aka yanke. Da halin da bawa yake ciki dai, kar ya safa'a da lokacin sallah, kar ya manta. To aka kawo wallazina yatawaffawna minkum, wanda aka karɓi rayukan mazajensu daga cikin ku, yazaruna azwajan, ma'ana su mazajen an karɓi rayukansu sun bar matayen aure. Wasiyatul li azwajihim mata'an lil hawla ghayra ikhraj, ana musu wasiya cewa za su zauna a ɗakunan su tsawon shekara ba tare da sun fita ba. Fa in kharajna, in suka fita, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu laifi a gare ku ku aiwatar masu da wani abin da za ku yi masu na kyautatawa.
Wallahu azizul hakim, haƙiƙa Allah mabuwayi ne gwani. Saboda haka ita wannan aya an saukar da ita kafin a saukar da ayar da take magana akan iddan mace wadda mijinta ya rasu. Saboda haka ana karanta ta dai a samu lada, amma dai hukuncinta an shafe shi da wallazina yutawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wanda mutum mace za ta zauna wata 4 da kwana 10 idan mijinta ya rasu. Saɓanin wanda hukuncin wannan shine hukuncin farko wanda aka fara saukarwa. To dama hikimar da Allah ya shimfiɗa a cikin yin haka, kada mace ta ɗauki ɗan wani gida ta kai shi wani gida. Shi yasa aka tsara cewa a in sakinta aka yi ta yi wata 3, idan kuma mijinta ne ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10. Ma'ana zuwa wannan lokacin da an tabbatar da cewa ɗan da yake cikin cikinta, ko da a lokacin da ya rasu ne Allah ya samar da cikin, to kafin zuwa wannan lokacin za a tabbatar ko kuma cikin zai bayyana a gane cewa ba za ta je ta aure wani wuri ba alhali tana ɗauke da ciki na wani gida. In ba mu manta ba kuma a suratul Mumtahana yana daga cikin sharaɗi na karɓar imanin mace, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka al-mu'minatu yubayyinaka ala alla yushrikna billahi shay'a wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Daga cikin wayannan sharuɗa shine mace ta ɗauki ciki na wani gida ta kai wani gida ta haife shi a ce na wancan gidan ne. To in ta wannan Allah ba zai dube ta a da rahamarsa ba a ranar alƙiyama. To shine hikiman da aka tsara yin idda, cewa sai an tabbatar da cewa tana da ciki, to ga iddar da za ta sai ta haihu. In ba ta da ciki ga iddar da za ta yi na tsarki 3 kamar yadda hukunce-hukunce suka gabata. Idan kuma wacce ba ta a al'ada ne saboda girman shekaru ko saboda da yarinta na ƙananan shekaru, to ita ma ga adadin iddar da aka bata na watanni 3. To duka wannan hikimomi ne da Allah subhanahu wata'ala yake tsarawa.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Allah subhanahu wataala ya ƙara jaddada cewa dai in dai aka saki mace, walil mudallaqati, macen da aka saka, mata'an bil ma'rufi, Allah ya ce a kyautata mata da wata kyauta ta urfi, ma'ana abin da yake zai faranta mata rai a shari'a da hankali da al'ada. Haƙƙan alal muttaqi, wannan haƙƙi ne ga mutanen da suke masu tsoron Allah. Kaga wanda kaga ya saki matar shi an rabu kwata-kwata ba mutunci ba ragowa, to Allah ya tsare mu bai cikin wa'annan mutanen. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haƙiƙa kamar haka ne Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyinsa la'allakum ta'qilu, cewa tabbas za ku hankalta. To Allah ya sa muna cikin waɗanda suke hankalta da ayoyin Allah, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A abinda muka karanta daidai Allah ya gafarta mana ya amfanar da mu baki ɗaya. Kurakuran da muka yi saboda rashin ilimi, Ubangiji Allah ya yafe mu. Allah ka gafarta mana, Allah ka yalwata mana ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A za mu so sai da kuma insha Allah su rufe mu da addu'a.
To, alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa abinda muka jiyo yanzu, Allah ya sa mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi, kada ya zamana kawai mun zo Ci ne kawai mun tashi ba za mu yi amfani da shi ba. Kamar yadda muka ce goma ta farko da su mu yi ƙoƙari mu yi istighfari 7,000 7,000 goman farko, goma ta tsakiya mu yi salatin fati 7,000 7,000. Amma kamar yadda na ce muku, Shehu ya hore mu da me? Da me?
Radiyallahu anhu.
Alfati lima ugulika ba lama sallallahu alaihi wasallam ba.
Alaikum bil fatihi.
Sannan goma na ƙarshe la ilaha illallah la ilaha illallah 7,000 7,000 kullum.
Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Allah ya biya mana bukatu.
Amin.
Haka mai fatiha da salatin fati.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah maida ku gida lafiya.